Jiya da yau da gobe, wanda watannin nan guda 12 nashi ne, Ramadan ma nashi ne. Saboda haka wanda yake tsammani ana bautan Allah ne a watan Ramadan, to bautan Allah ba kaɗai a watan Ramadan ake yi ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi yake iko da watanni guda 12. Yau muna Litini 27 ga Ramadan, hijiran manzon tsira alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina na da 1447, wanda sahabbai irin su Abdullahi bin Mas'udin da makamantansu sun ce mun san wani lokaci ne daren Lailatul Qadari a cikin 10 na ƙarshe, mun san wani dare ne. Kuma yawancin sahabbai sun tafi akan cewa 27 ne. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala isa mun yi dace ko isa mu yi dace da wannan daren. Allah subhanahu wata'ala ka ƙarfi badodinmu. Yau muna 16 ga watan Maris 2026 cikin kalandan 'yan albashi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala yanda muka fara wannan karatu na tarjaman Alkur'ani lafiya, Allah subhanahu wata'ala ka ƙaddara mana gamawa lafiya. Marasa lafiya gidanmu, marasa lafiya cikinmu afuwan, Allah subhanahu wata'ala ya ba su lafiya, ko ta ɓangaren gidaje ko ta ɓangaren asibitoci. Muna roƙonka ya Allah, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya cikin imani, Allah subhanahu wata'ala ka yi musu gafara. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Kowa da irin bukatunsa, ya Allah ka fi mu sani, Allah ka biya mu kowa bukatunsa. Wanda yake damuwa, yake da damuwa, Allah ka yaye masa. Wanda yake da wani bakin ciki, Allah ka yaye masa. Wanda yake da wani zulumi ko damuwa ko matsatsi, ya Allah ka ɗauke masa. Muna roƙonka ya Allah ka inganta rayuwarmu, ka yi mana albarka, ka albarkaci zuriyan da ka bamu, matan da 'ya'yan, ya Allah, da mu kanmu muna bukatan shiryarwanka. Ya Allah ka ɗaura mu akan tafarki na daidai. Ya Allah ka ɗaura mu akan tafarkin magabata. Duk abin da za mu aiwatar a bisa wauta ko rashin sani ko jahilci, ya Allah ka kare mu. Kurakuranmu, ya Allah ka gafarta mana. Abin da muka yi dace cikin wannan wata mai albarka, Allah ka ba mu lada. Allah ka ɗaukaka darajarmu. Ya Allah ka sa mu cikin ‘yantattu na wannan wata mai albarka. Ya Allah muna roƙonka ka ƙara mana sani, ka ba mu kuma ikon aiki da abin da muke karantawa. Za mu tashi kan aya ta 82 a shafi na 200 daidai cif cikin suratul Tauba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا، فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا. إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da ainihin munafukai, ya ce falyadhaku qalilan, su yi dariya kaɗan, wal yabku kathiran, kuma su yi kuka da yawa, jaza'an bima kanu yaksibun, sakamako ne saboda abin da suka kasance suke aikatawa ko suke aiwatarwa. Malam ya ce falyadhak ha'ula'il munafiqun al-mukhtalifuna al-mutakhallifuna anil jihad. Wayannan munafukai wanda suka zauna a gida ba su je yaƙin Tabuka ba tare da annabi da sahabbai, saboda haka su yi dariya kaɗan fi hayatihimud duniya alfaniya, a cikin rayuwarsu ta duniya mai karewa wanda ba ta da tabbas. Yau za ka ga mutum ana maganan shi a gari ko a anguwa ko ana maganan shi a ƙasa, bayan kwana kaɗan, wata ɗaya, biyu, uku, shida, Shekara 1, shekara 2, shekara kuma ba ta shi ake ba, an riga an gama da maganansa kuma ta wasu ake yi. To duniya kenan. Wai Hausawa suka ce duniya budurwan wawa. Wawa ne ke ɗaukanta a matsayin wata aba, alhali ita ba komai ba ce. Wallahi ta buga mutane da yawa a ƙasa, ta wuce ta tafi abinta. Saboda haka da za ka zamanto wanda ka fi kowa tsiya a duniya, ranan da ka mutu ba ka rage komai a duniya ba. Kamar da za ka zamo wanda ka fi kowa nagarta da kirki da dukiya da sarauta da mulki, da za ka mutu, wallahi ba abin da ka rage ma duniya. Ta yaye ire-irenka sun fi dubanni sun mutu kuma an ci gaba da rayuwa. Sa'an nan Allah ya ce, malam ya ce, wal yabku kathiran fi hayatihim al-akhirah al-baqiya. Sa'an nan kuma su yi kuka da yawa a rayuwansu ta lahira wanda ita ce mai wanzuwa wanda ba ta ƙarewa. Jaza'an ala ma kanu iktasabuhu, wato min al-kufri wal ma'asi, sakamako akan abin da suka aiwatar na kafirci da sabo, wal athami fi dunya, da zunubai a cikin rayuwarsu na duniya. Sai Allah ya ce mi, fa in raja'aka Allah.
فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا، فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا، إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wata'ala ya ce, fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum, idan Allah ya dawo da kai zuwa ga wata jama'a cikin munafukai, fastadhanuka lil khuruji, za su zo su nemi izininka wajen fita zuwa yaƙi da zai zo a gaba. To saboda haka manzon Allah alaihi salatu wassalam, fa qul lan takhruju ma'iya abadan, gaya musu cewa me, lan takhruju ma'iya abadan, ba za ku taɓa fita tare da ni ba har abada, ko da ɗai ba zan ba ku wannan daman ba ku fita a nan gaba tare da ni har abada. Walan tuqatilu ma'iya aduwa, sa'an nan ba za ku yaƙaci abokanan gaba tare da ni ba har abada. Menene dalili? Innakum raditum bil qu'udi awwala marra, ai ku ko riga kun yarda da zama a gida kaman mata da raunana da yara ƙanana, ba za ku je yaƙi ba tun farkon lokaci. Saboda haka faqudu ma al khalifin, ku zauna tare da masu zama a gida, kar ku je yaƙi, ku zauna kaman mata, kaman yara ƙanana, kaman raunana, marasa lafiya da tsofaffi. Allah malam yake cewa fa in adaka Allahu ayyuhan nabi, idan wato Allah ya komo da kai ya kai wannan annabi, ila fariqin min haula'il munafiqin, izuwa ga wata jama'a, wata tawaga, wasu wato mutane cikin waɗannan munafukai, thabitun ala nifaqihi, wanda suka tabbata, suka ƙware, suka dage akan wato munafincinsu, fa talabu minka al-idhn bil khuruj ma, suka nemi, suka biɗa wajenka cewa ka ba su labarin fita tare da kai wato wajen yaƙi, fi gazwatin ukhra, cikin wani yaƙi na daban. Fa qul lahum, ka ce da su, lan takhruju ayyuhal munafiquna ma'i fil jihadi fi sabilillahi abadan, ai ya ku taron munafukai, ba za ku fita tare da ni ba wajen yaƙatan abokanin gaba har abada, uqubatan lakum, domin ya zamto azaba ne da uquba gare su, wa hadaran min al mafasid al mutarattabati ala wujudikum ma'i, kuma saboda tsoron barna wanda za ku aiwatar ku munafukai idan har kuna tare da mu. Ashe idan ana tafiya aka je yin wani abu akwai munafukai a cikin jama'a, to za su dinga aiwatar da abubuwa wanda ba daidai ba, barnansu zai fi gyaransu yawa. Saboda haka mutane ne wanda ya kamata a dinga kiyaye su, a dinga kula da lamarinsu, a dinga kaffa kaffa da su. Shi yasa mala ya ce faqad raditum bil qu'ud, ai kun yarda da zama a gida, wa takhallufi fi ghazwati Tabuka, kun yarda kuma ku zauna ku saba, ba za ku tafi yaƙin Tabuka ba tare da manzon Allah da sahabbai. To saboda haka faqudu wa baqaw ma'al mutakhallifin, ku zauna ku tabbata tare da masu zama, tare da wanda suka saba ba su je yaƙi ba, min almarda, cikin marasa lafiya, wan nisa'i, da mata, Wasibyan, da yara 'yan ƙanana. Me Allah ya ce?
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Kaga wani doka da Allah subhanahu wata'ala ya kawo cewa munafukan nan tunda ya tabbata su makiyai ne ga Allah, abokanin gaba ne ga manzon Allah mai tsira da aminci Allah, abokanin gaba ne da addinin musulunci, kai ƙoƙari ma suke su ga cewa manzon Allah ya salwanta. A nan shi Allah ya yi umarni ga manzon Allah cewa me ko da wani ya mutu daga cikin munafukai kar ya yarda ya masa sallah, domin sallan manzon Allah wato abin nan ne, amfani ne ga dukkan wani bawan Allah. In da ya tabbata cewa manzon Allah ya yi maka sallan gawa, to ana kyautata tsammani cewa ka samu rahama. To kaga Allah bai ba da dama ba munafiki makirin mutum ya samu wato wannan tagomashi na Allah subhanahu wata'ala, wanda shine sallan mutum mafi daraja a duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ba sallah ba, Allah ya ce manzon Allah bayan ma sun mutu koda ba kai musu sallah ba, to kar ka je ka tsaya a wajen kabarin su ma kana musu addu'a. Ashe tsayewan manzon Allah ga kabarin mutum wani falala ne, daraja ne, kamar yadda ya tabbata ga wannan baiwar Allah bakan mata mai sharan masallaci wanda ta mutu, manzon Allah mai tsira da aminci Allah bai halarci jana'izanta ba domin cikin dare ne. Sahabbai suka shirya ta, suka yi mata sallah, suka je suka bisa ta, suka je suka binne ta kenan, ba ta tare da mu. Manzo Allah yake tana ina, tafiya ta yi? Aka ce a'a, ta rasu cikin dare, an shirya ta, an yi mata sallah, an je an binne ta. Saboda mu sahabbai, Allah subhanahu wata'ala, kai kanka manzon Allah baka karantar da mu idan ka shiga gidanka cikin dare mu zo mu kutsa mu zo mu fitar da kai ba. Wannan baya daga cikin ladabi, wannan baya daga cikin girmamawa. Shi yasa domin karɓo yawan kwarjininka muka ƙyale ka, muka je muka yi me, muka yi mata jana'iza. She manzon Allah ya ce musu me? Dulluni ala qabriha, ku nuna mini kabarinta. She manzon Allah mai tsira da aminci Allah ya je mata wani sallah domin me ta samu wato wani babban daraja da wani babban matsayi a cikin addinin musulunci. Shi yasa Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata, kar ka yarda ka yi ma wani daga cikin waɗannan munafukai idan har ya mutu ka je ka tsaya ka yi mai sallah har abada kwata-kwata. Wala taqum ala qabrihi, kuma kar ma ka tsaya akan kabarinsa domin yi masa addu'a. Fa innahum kafaru billah, menene suka yi Allah? Allah ya ce ai lalle su sun kafirce ma Allah, wa rasulihi, sun kafirce ma manzon Allah mai tsira da aminci Allah, wa matu, kuma sun mutu, wa hum alhali fasiquna, suna fasikai. Mala ya ce mi wala tusalli ayyuhar rasul ala ayyi mayyitin min mautal munafiqina abada, kar ka yarda kai sallah ga ainihin wani munafiki cikin wayannan munafukai har abada. Wala taqibu ala qabrihi, kar kuma ka tsaya a kabarinsa, liddu'a lahu bil maghfira, domin nema masa, yi masa addu'a domin nema masa gafara. Dalika li'annahum, wannan domin su kafaru billahi, sun kafirce ma Allah, wa kafaru bi rasulihi, sun kafirce ma manzon Allah mai tsira da aminci Allah, wa matu wa hum kharijuna an ta'atillah, sa'annan sun mutu alhali suna masu fita, suna masu yaji daga yi ma Allah da'a, daga yi ma Allah biyayya. Wa man kana kadhalika, duk wanda ya zamto kamar haka, yana ma Allah sabo, yana ma Allah fito na fito, yayi ma Allah yajin aiki, ya zama fasiki, la yusalla alaihi wa la yud'a lahu, ba a yi masa sallah idan har ya mutu, sa'annan ba a tsayewa gurin kabarinsa a yi mai addu'a domin ya samu rahamar Allah. Shi Allah ya ce
ولا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، ولا تعجبك أموالهم وأولادهم، إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Allah ya ce wala tujibka amwaluhum, kar ka yarda wa'annan munafukai dukiyoyinsu su ƙayatar da kai su baka sha'awa.
Wala auladuhum, ko kuma 'ya'yansu su ƙayatar da kai su baka sha'awa. Innama yuridu Allahu, ai abin sani kadai Allah yana nufi ne an yu'adhibahum biha, ya azabtar da su ta hanyar wannan dukiyar da suka tara da wayannan 'ya'yan da suka tara, fi duniya, a nan duniya, wa tazhaqa anfusuhum, sa'annan wato rayukansu su fita daga cikin jikunansu, wa hum kafiruna, alhali suna kafirai. Allah subhanahu, malam yake cewa wala tujib ayyuhar rasul, wala tujibuka, karka wato ainihin ƙayatu, kar ya baka sha'awa ya kai wannan manzo alaihi salatu wassalam, amwala ha'ula'il munafiqin, dukiyoyin wa'annan munafukai, wala auladuhum, hakan nan ma 'ya'yansu kar su baka sha'awa, kar su burge ka. Innama yuridu Allahu, ai abun sani kadai Allah yana nufi ne, yana so an yu'adhibahum biha fil hayati dunya, ya azabtar da su sakamakon dukiya da 'ya'ya da suka tara a cikin rayuwarsu na duniya. Wa dhalika bima yu'anunahu min al-mashaqi fi sabiliha, wato ta hanyar idan suna neman kuɗi za su sha ɗan karen wahala, hakan nan tarbiyyan 'ya'yan nasu za su sha mai ɗan karen wahala. Wala yusabuna bihi min masa'ibin fiha, wala yusabuna bihi wa ma yusabuna bihi min masa'ibin fiha. Sa'annan kuma Allah zai kawo musu jarrabawa iri-iri, Allah zai kawo musu musibu iri-iri akan dukiya da kuma kan 'ya'yan nasu. Wa an takhruja arwahuhum, sa'annan rayukansu za su fita min ajsadihim, daga cikin jikunansu, wa hum ala kufrihim, alhali suna cikin kafircin nasu. Allah kai mana kariya da kafirci da munafinci. Me Allah ya ce?
وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين.
Allah ya ce wa idza unzila suratun, idan Allah ya saukar da wata sura wanda take umurtan su cewa mi an aminu billah, cewa ku yi imani da Allah, wajahidu ma'a rasulihi, sa'annan ku yi jihadi, yaƙi tare da manzonsa alaihi salatu wassalam, ista'dhanaka ulul qawli, mawadata daga cikin su, minhum, daga cikin su za su jinga neman izininka akan me? Wa qalu dharna, za su ce manzon Allah dharna, kyale mu, aibar mu, na kuma alqa'idin, mu zamto mu zauna tare da masu zama a cikin gidaje wanda ba za su tafi yaƙi ba, cikin mata da yara ƙanana da marasa lafiya. Malam yace ai wa idza anzalallahu suratun ala nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, idan Allah ya saukar da sura ga annabinsa mai tsira da amincin Allah, mutadamminatun lil awamiri bil imani billah, ko mutadamminatun lil amri bil imani billah, wanda wato wannan suran ta kunshi yin wato bin, ta kunshi mai umarni ga bin mai ga yin imani da Allah, wal jihadi fi sabilillah, ta kuma kunshi yin jihadi, yaƙi domin me a ɗaukaka kalmar Allah. Talabal ibn fi takhallufi anka ashabul gina wal yasar minhum, sheka ga ma'abuta dukiya da ma'abuta yalwa na dukiya suna neman izini a gurinka, suna cewa mi wa qalu utrukna, suna cewa ka kyale mu, natakhallafu ma asabil adhar, mu zauna a gida mu saba matafiya yaƙi tare da ma'abuta uzurruka, ma'abuta wato larura, kaddu'afa'i, kama ainihin raunana marasa lafiya da tsofaffi, wazzamna, da kuma masu cuta wanda suka zauna a wannan cutar nasu zamani mai tsawo. Shine mutumin da yake da wani cuta muzmin, cuta wanda baya warkewa ko kuma ba a tsammanin ma samun waraka. To ire-iren waɗannan kenan suna roƙon manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ba su dama su zauna tare da su a gida, kar su tafi yaƙi, domin idan sun je yaƙi za a cutar da su ko kuma za a yi ne wato rayuwarsu zai salwanta. Min fawaidil ayat, daga cikin abubuwan da za mu ɗauka na amfani ko na fawaid a cikin wa'annan ayoyi daga na 80 har zuwa na 87, ko kuma saƙonni da darussa, mala ce alkafiru la yanfa'u al-istighfaru wala al'amalu ma dama kafiran. Kafiri idan yana rayuwa yana ayyuka, to fa ya sani cewa al-istighfar, istighfari, nema masa gafara yana raye ko yana mace. Hakan nan idan yayi wani aiki na kirki, ya gina masallaci, ya biya ma wani musulmi Makka, Muna fahimta, ya sayi motan gawa, ya gina raye marayu, ya gina asibiti, Allah ba zai ba shi ladan komai ba matukan yana me? Yana kafiri. Na biyu cikin abin da za mu ɗauka a nan dai, Allah zai biya shi ta hanyar harkokinsa su dinga tafiya, ina jin daɗin rayuwa. Amma a lahira fa, ba shi da lada a nan game da wannan aiki, sa'an nan ba shi da sakamako a lahira. Kar ma ya zauna ina jiran wai Allah zai tura shi cikin aljanna, domin aljanna ba na arna ba ne, ba na kafirai ba ne. Al-ayatu tadullu ala qasri nadhri al-insan. Wayannan ayoyi har wa yau daga cikin saƙonni da suke kawowa suna nuna mana tsakaitawa na wato kula na mutum. Fa huwa yanzuru galiban ila al-hal wal waqi alladhi huwa fihi. Shi mutum galibi yana kallon abin da yake gaba da shi ne ko abin da yake kewaye da shi, ko kallonsa ba shi da tsawo, daidai hancinsa kawai yake kallo, baya kallo da nisa. Wannan asalin mutum kenan. Sa'an nan me? Wala yanzuru fil mustaqbal. Galibin mutane ba sa duba mustaqbal, abin da zai zo a gobe ko jibi ko sati mai zuwa ko wata mai zuwa ko shekara mai zuwa. Galibin mutane a fasa kwai ne kawai a ci yanzu. Ba a duba gaba. A fasa kwai yanzu a cinye shi yanzu, ba a duba gaba me zai faru gaba. Wala wa ma yatamakhadu anhu min al-ahdath. Sa'annan mutane ba sa tsokaci, ba su kula da abin da ke iya faruwa na wato jarrabce-jarrabce da al'ahdas, abubuwa masu faruwa yau da kullum tsakanin abin da mutum yake so ko abin da baya so. Wannan ba shine damuwan mutane ba. Damuwan mutane shine abin da yake faruwa a yanzu, abin da yake kewaye da mu a yanzu. Ba mu duba gobe ko jibi ko sati mai zuwa ko wata mai zuwa ko shekara mai zuwa. Galibin mu haka muke. Na gaba mala ya ce at-tahawunu bi ta'a, wato wulakanta biyayya, sakaci wajen biyayya ga Allah. Idza hadara waqtuha, idan lokacin wannan biyayyan yayi aka yi sakaci ba yi ma Allah biyayyan ba, sababun li uqubatillahi, sababi ne, dalili ne wanda yake kawo me? Yake kawo uquba, azaba daga wajen Allah. Wa tathbitu lil abd, kuma Allah yana nauyayar da bawa wanda baya da'a, an fi'iliha, ga barin wannan da'an, wa fadliha, kuma ba zai san ma menene falalan wannan aiki na ibada ba ko wannan aiki na ta'a. Malam ya ce fil ayat, a cikin wayannan ayoyi har wa yau, dalilun ala mashru'iyyati salati ala almu'minin, akwai dalili wanda yake nuna shar'anci na sallah ga dukkan wani mumini, namiji ko mace, idan sun mutu bai kamata ba a ƙyale su a ƙi musu sallah. A'a, Allah ya bayar da umarni cewa a yi me? A yi musu sallah kamar yadda ya kamata ake yin sallan jana'iza, sallan gawa. Wa ziyaratu quburihim, sa'annan azamto ana ziyaran kaburburan su. Wannan wani abu ne wanda muka rasa shi a yau. Manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur fal'ana fazuruha, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Manzon Allah ya ce da can na hana ku ziyaran wato makabarta, kaburbura, amma a yanzu ku ziyarci makabarta. Saboda haka ziyaran makabarta abu ne wanda yake daga cikin aiki na shari'a, abu ne wanda yake cikin abubuwa na ibada, abu ne wanda ma bawa yana iya yi kusanci da wannan aiki wurin wato tawassuli, Allah subhanahu wataala ya biya masa wasu abubuwansa da yake nema na nan duniya ko na nan ko na can lahira. Saboda haka ƴan uwanmu da ƴaƴanmu da ƙanninmu masu zuwa makabarta kowane ranar Lahadi, so su dinga yin wato niyya na ainihin ziyara da kuma niyyan aiki a makabarta. Saboda haka Allah zai ba su lada biyu, ladan ziyaran mamata da kuma ladan me? Ladan aiki a makabarta. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Malai ce wa ziyaratu quburihim, a ziyarci kaburburansu, wa du'a lahum, a zan yi musu addu'a, ba'da mautihim, bayan sun mutu. Domin bayan mutum ya mutu babu fa abin da yake da buƙata kamar addu'a. Addu'a shine kamar abinci a gurin mamaci. Amma za ka ga wautan mutum wanda mamacinsa ya mutu, za mai addu'a rana na 3, za mai addu'a rana na 7, za yi masa addu'a rana na 40, an manta da shi. Wannan ba mu'amala kyakkyawa ba ne tsakaninmu da ainihin mamatanmu. Abin da Allah yake so gare mu shine dukkan sallah idan mun yi, mu sa wani kaso na addu'a ga mamatanmu. Wannan shine gaskiya. Amma kar ya zamto mamacinka, mahaifi ko mahaifiya ko ‘yan uwanka ko danginka, ka manta da su, Babu alaƙan komai tare wato tsakaninka da su ta fiskan addu'a. Saboda haka addu'a yana da muhimmanci, yana da kyau ga ainihin mamata. To shi ne mala ya ce wa ziyaratuhum, a zan yin ziyaransu, wa du'a lahum, a kuma yi musu me, a kuma yi musu addu'a, ba'da mautihim, bayan mutuwansu. Ambassador, barka da zuwa. Ambassador ɗin Kamaru a Misra, barka da zuwa. Kuma sarkin Hausawa a Egypt. Kama kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yaf'alu dhalika fil mu'minin, kamar yadda manzo Allah mai tsira da amincin Allah yake aiwatar da haka akan mu'minai. Me Allah ya ce?
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Allah ya ce radu bi an yakunu ma'al khawalif, ai sun yarda su zamto su zauna tare da masu sabawa wanda ba su fita zuwa yaƙi, su zauna a gida kamar mata da yara da ƙananan yara. Wa tubi'a ala qulubihim, sa'an nan Allah ya rufe a bisa ainihin me zukatansu, imani ba zai shiga ba, nagarta ba za ta shiga ba, tsoron Allah ba zai shiga ba. Duk wanda Allah ya rufe zuciyan shi, to babu wani alkhairi da ke shiga ciki. Fahum la yafqahun, ai su ba su ganewa. Malam ya ce radiya haula'il munafiqun li anfusihim adh-dhullata wal mahana. Wayannan munafukai sun yardar ma kawunansu ainihin kaskanci da me da wulakanci. Hina radu an yatakhallafu ma'a ashabil adhar, yayin da suka yardar ma kawunansu cewa su saura a gida, su zauna tare da ainihin ma'abuta uzuri, su ne marasa lafiya da mata da tsofaffi da yara. Wa khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya rufe a bisa zukatansu, bi sababi kufrihim, domin kafircinsu, wa nifaqihim, da munafincinsu. Fala ya'lamuna ma fihi maslahatahum, ba su san menene zai zamto amfani gare su ba a duniyance ko a lahirance. She Allah ya ce ni.
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce lakinin rasulu, amma dai manzon Allah mai tsira da amincin Allah, walladina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi, su ne sahabbai, jahadu bi amwalihim, sun yi jihadi, sun yi yaƙi kan tafarkin Allah da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da karan kawunansu, wa ula'ika lahumul khairat. Allah ya ce wa'incaninka suna da alkhairai, wa ula'ika humul muflihun, kuma wa'annan su ne masu tsira, su ne masu rabauta, su ne masu samun aljanna. Allah ka haɗa mu da su. Malam ya ce amma rasul wal mu'minun, amma kaga ainihin manzon Allah da ainihin mu'minai ma'ahu wanda suke tare da shi, falam yatakhallafu anil jihadi fi sabilillah, ba su zauna a gida ba sun saba ma tafiya jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah, mithlu ha'ula'i, kaman wa'ancan munafukai. Wa inna ma jahadu fi sabilillahi, a'a, su dai sun yi jihadi akan tafarkin Allah bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da karan kawunansu. Wa kana jaza'uhum indallahi, sa'an nan sakamakon su ya zamto a gurin Allah, husulul manafi ad-dunyawiyya, samun wato abin amfani a nan duniya, lahum, gare su, kan nasri wal ganima, kaman samun nasara da samun ganima. Kaga wannan menene? Amfani ne na duniya. Wa husulul manafi al-ukhrawiyya, da samun kuma amfani ta lahira, wa minha dukhulul janna, shine shiga aljanna, wa husulul fawz bil matlub wan najati min al marhub, da kuma samun azirta ta hanyar samun abin da ake biɗa, shine aljanna, shine ganin Allah safe da marece, shine yardan Allah subhanahu wataala. Sa'annan kuma Allah ya nisantar da su daga ainihin almarhub, abin da suke gudu. Babban abin da kowa yake gudu a cikinmu shine shiga wuta. Allah kai mana kariya. Me Allah ya ce?
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك الفوز العظيم.
Allah ya ce a'adda Allahu lahum jannatin, Allah ya tanada musu aljanna wanda tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu na gudana a ƙarƙashinta, Khalidina fiha, idan sun shiga aljanna ai ba za su fita ba, domin ba gidan haya ba ne ba. Khalidina fiha, madawwaman zama ne a cikin gidan aljanna. Dhalikal fawzul azim, wannan ko wancaninka shine rabo mai girma. Duk wanda Allah ya bashi aljanna, to wallahi ya samu babban rabo. Hadisi ya tabbata daga wajen manzo Allah alaihi salatu wassalam, bayan 'yan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta sun shiga cikin wuta, she Allah subhanahu wataala iyaye shamaki, iyaye labule, ya buɗe haka, ya ce, ya ku 'yan aljanna, she su ce, labbaika wa sadaika, mu amsa kiranka ya Allah, arziki ga baki ɗaya gare ka suke ya Allah. She Allah ya ce, hal raditum, wai shin kun yarda kuwa? She su ce, wa malana la narda, to me ya same mu, menene matsalar mu ba za mu yarda ba Allah? Ka ce mu yi sallah, in mun yi sallah za ka ba mu aljanna. Ka ce mu yi azumi, in mun yi azumi za ka ba mu aljanna wanda za mu shiga ta ƙofar Arrayyan. Ka ce mu ba da zakka, mun ba da zakka za mu shiga aljanna. Ka ce mu yi sadaka, ka ce mu karanta Alkur'ani, ka ce mu abun nan mu ziyarci ƴan uwanmu na dangi, wato mu sada zumunta. Ka ce mu dinga ziyaran ainihin wato makabarta domin tunawa da mutuwa, tunawa da ƴan uwanmu, iyayenmu wanda suka gabace mu, ko mu dinga tunani cewa mu ma gobe inda suka tafi nan mu ma za mu je. Kuma ka yi mana wannan alkawari, ka ce idan mun yi za ka ba mu aljanna, kuma gashi ka shigar da mu cikin aljannan, to ya Allah me ya saura? Allah ya ce akwai abin da ya saura. Kun san abin da ya saura? Allah ya ce to daga yau na yardar muku da kaina, ba zan sake fishi da ku ba har abada. She 'yan aljanna su ji wani irin daɗi wanda babu abin da zai musu daɗi a wannan rana kamar wannan kalman da Allah ya gaya musu: na yarda da ku, na yardar muku kaina, ba zan sake fishi da ku ba har abada. Yau ko mai gidanka ne ce ba zan sake fishi da kai ba har abada, ya za ka ji? Wanda mai gidan naka dai ba shi da lasisin zai shekara 100 a duniya, kai ma ba ka da lasisi za ka yi shekara 100 a duniya. Amma idan ya ce maka daga yau na baka agreement ɗin kaina, ba zan sake fishi da kai ba har abada. Ina tsammani za ka kama duk wani lebura ka mare shi, ka doke wannan, ka buge wannan, saboda mai gida ya yarda da kai, ya baka wani matsayi ko? To wannan mai gida na duniya kenan. Yaya kuma babban mai gida? Kai alaramma, qulillahumma malikal mulk.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Tulijul laila.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Manzo Allah alaihi salatu wassalam ya yi mana magana dangane da aljanna, wanda yake cewa fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Fa in shi'tum faqra'u wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Allah subhanahu, manzo Allah mai tsira da aminci Allah ya ce a cikin aljanna akwai abin da idanuwa ba su taba gani ba, akwai abin da kunnuwa ba su taba ji ba, ko a labaru baka taba ji ba. Akwai abin da zuciya na ɗan adam bai taba tunani a kai ba, she dai idan mutum ya shiga. Manzo Allah ya ce don kuna so ku karanta abin da Allah ya faɗi. Fala ta'lamu nafsun, mutum bai sani ba, ma ukhfiya lahum min qurrati ayun, abubuwa na jin daɗi da holewa da morewa wanda aka tanada ma ɗan aljanna. Allah ya ce jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako ne abin da suka kasance suna aikatawa. Saboda haka gwargwadon aikin da mutum ya yi a duniya na alkhairi, gwargwadon darajan aljannan ɗinsa. Allah subhanahu wata'ala ka ba mu aljanna. To wai wane ne talaka a cikin aljanna? Manzo Allah ya ba mu labari dangane da ƙarshe wanda zai shiga cikin aljanna, ƙarshen shiga aljanna.
Manzo Allah ya ce mutum ne wanda zai zo, wannan hadisin ne Abdullahi dan Mas'ud ya ce mutum ne wanda zai zo yana tunanin ba zai shiga aljannan ba, Allah ya ce a buɗe masa ƙofa ya shiga cikin aljanna. Sa'an nan Allah subhanahu wata'ala ya ce masa kana da kwatankwacin duniyan nan gabaki ɗaya naka ne a cikin aljanna. She wannan bawan Allah ce ya Rab, anta rabbul alamin, fa kaifa tastazi'u bi wa anta rabbul alamin. Ce ya Ubangiji, kai ne fa ubangijin talikai, yaya kake mini izgili, yaya kake mini dariya, ka ce ni ƙarshen shiga aljanna talakan talakawa a cikin aljanna ina da kaman duniyan nan gabaki ɗaya a cikin aljanna. She Allah ya ce ni Ubangiji ba izgili nake maka ba, saboda haka je ka shiga cikin aljanna, kana da kaman duniyan nan so 10 shine naka a cikin aljanna. Wannan shine ƙarshen shiga aljanna. Har ma Ubangiji yayi dariya game da wannan bawan Allah. Manzon Allah da ya zo yana gaya masahabbai, shi ma yayi dariya saboda dariyan da Allah yayi lokacin da wannan bawa nashi ya ce ya Allah, ya kake mini dariya, kake mini izgili? She Allah ya dariya ya ce haba bawa na, ya zaka canna maka izgili? She ma Abdullahi dan Mas'ud lokacin da ya zo yana gaya ma ainihin almajiransa da ya so wannan guri na musu bayani, she shi ma yayi dariya. To wannan shine ƙarshe wanda zai shiga cikin aljanna. Allah ka ba mu. Me Allah ya ce? Waja al-mu'adhdhirun.
وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Allah subhanahu wataala ya ce waja al-mu'adhdhiruna min al-a'rab, sa'annan masu kawo hanzari za su zo cikin ainihin larabawan ƙauye, liyudhana lahum, domin ai musu izini akan me, akan tafiya yaƙi ko akan zama. Wa qa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasulahu, sa'annan wanda suka yi ma Allah ƙarya, suka yi ma manzon Allah mai tsira da aminci Allah ƙarya, suka zauna a gida ba su tafi yaƙi ba. Allah ya ce sayusibu alladhina kafaru minhum azabun alim, da sannu waɗanda suka kafirce daga cikin wayannan munafukan azaba mai ciwo mai raɗaɗi zai same su. Malam ya ce ai waja qaumun min al-arab min arabil madina, ai wasu mutane cikin larabawan Madina za su zo ma annabi mai tsira da amincin Allah wa man haulaha, da mutanen da suke sassan garin Madina, ya tadiruna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, suna kawo hanzari ga ainihin manzon Allah mai tsira da amincin Allah, liya'dana lahum fi takhallufi anil khuruji wal jihad fi sabilillah, domin ya ba su ainihin lasisi ko ya sauwaƙa musu, ya ba su izini su zauna a gida ba za su je su yi jihadi ba domin ɗaukaka kalmar Allah. Wa takhallafa qaumun akharuna, sa'annan kuma wasu mutane na daban sun zauna ba su je yaƙi ba, lam ya'tadiru aslan, su kan kwata-kwata ba su ma kawo hanzari ba, ba su kawo uzurinsu ba ga manzon Allah mai tsira da aminci Allah game da fita yaƙi, li adami tasdiqihim lin nabiyyi, saboda su asali ba su gaskata manzon Allah mai tsira da amincin Allah ba, wa li adami imanihim, sa'annan ba su yi imani bi wa'dillahi, da ainihin alkawarin Allah ba, cewa akwai aljanna ko akwai wuta ko akwai sakamako, bi ma'ana duk wannan abun ba su yi yarda da shi ba. Sayanalu ha'ula bi sababi kufrihim, to da sannu wa'annan mutanen da wato dangane da kafircin su zai same su azabun mu'lim wa mu'ji, azaba mai ciwo, azaba mai tsanani. She Allah ya ce ni laysa 'ala du'afa.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله.
Ma 'ala al-muhsinina.
ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم.
Allah ya ce laisa 'ala du'afa'i, babu laifi ga ainihin raunana marasa lafiya kenan da tsofaffi, wala alal marda, da kuma ainihin wato addu'afa nan su ne tsofaffi raunana, wala alal marda ko kuma marasa lafiya, wala alal ladina la yajiduna ma yunfiqun, sa'annan wanda ba su samu abin da za su ciyar ba domin tafiya yakin Tabuka, su ma ba su da harajin, ba su da laifi, idza nasahu lillahi wa rasulihi, amma da sharadi Idan sun tsarkake zukatansu ga Allah ga kuma manzon Allah mai tsira da amincin Allah. Saboda haka ma 'alal muhsinina min sabil, babu wani hanya da za a bi a cutar da masu kyautatawa amma ba su samu daman tafiya yaƙi ba ko daman ciyarwa wajen tafiya yaƙi. Wallahu gafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne, rahimun mai yawan jin kai ne. Malam ya ce laisa 'alan nisa'i wasibyan, babu laifi ga ainihin mata, wasibiyani da yara ƙanana, wal marda sa'an nan da marasa lafiya, wal ajaza da kuma kasassu gajiyayyu, wal ama sa'an nan da ainihin makafi, wal fuqara da ainihin talakawa, alladhina la yajiduna ma yunfiqunahu min al mal, wa'anda ba su samu abin da za su ciyar na dukiya ba, liyatajahazu bihi, domin su shirya su kimtsa wajen tafiya yaƙi. Laisa ala haula'i jami'an ithmun, wayannan gabaki ɗayan su babu wani laifi, babu wani zunubi tare da su, fi takhallufi anil khuruj, idan wato ba su je yaƙi ba, ba su fita yaƙi ba tare da manzon Allah mai tsira da amincin Allah, li'anna a'dharahum qa'ima, domin uzurorinsu larurorinsu suna nan a bayyane ba ɓoye suke ba. Idan akhlasu lillahi, idan dai suka tsarkake zukatansu saboda Allah, babu ƙarya, babu yaudara, babu wani gilli, babu wani mummunan tunani a zuciyansu, zuciyansu yana tsaftace tsakaninsu da Allah wa rasuli, kuma suna so su agaza manzon Allah tsakani da Allah, wa amilu bi shar'i, kuma suka yi aiki da shari'an Allah subhanahu wa ta'ala, to laysa 'alal muhsinina min ashabi hadhihi al-adhar tariqun li iqa'i al-iqabi alaihim. To saboda haka wayannan mutane wanda suka kawo hanzari, suka kawo uzuri, babu wani hanyar da za a bi domin a aukar musu da azaba ko uqubar Allah a kansu. Wallahu gafurun, Allah mai yawan gafara ne, li dhunubil muhsinin, ga ainihin zunuban masu kyautatawa, rahimun bihim, mai rahama ne, mai jin kai ne a gare su. She Allah ya ce mi?
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا، قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Allahu akbar. Allah ya ce wala alal ladina idza ma atauka, babu laifi ga ainihin talakawan nan wanda suke zuwa maka, litamilahum, domin ka ba su abin hawa. Qulta la ajidu ma ahmilukum alaihi, she kace musu ai ba ni da abin da zan ba ku ku hau ku tafi yaƙi. Tawallaw wa ayunuhum tafidu min ad-dam, she suka juya ga barinka alhali idanuwansu suna kwararar da ainihin hawaye, hazanan saboda bakin ciki, alla yajidu ma yunfiqun, ba su samu abin da za su ciyar domin tafiya yaƙi ba. Malam ya ce wala ithmun kadhalika, babu zunubi har wa yau alal mutakhallifina anka, game da waɗanda suka zauna ba su je yaƙi ba, alladina idza ja'uka, wanda suke zuwa makan nan, ayyuwar rasulu, ya kai wannan manzo, yatlubuna ma ta'miluhum alaihi min ad-dawab, suna neman abin da zaka daura su akai na dabbobi. Wa qulta lahum, she kace da su, la ajidu ma ahmilukum alaihi min ad-dawab, ban samu abin da zan daura ku akai ba cikin dabbobi domin ku tafi yaƙi. Adbaru an kashe su juya baya ga barinka, wa ayunuhum tasilu min ad-dam, sa'annan idanuwansu na zubda hawaye, asafan saboda damuwa da wato ainihin abin nan samun kunci, ala annahum lam yajidu ma yunfiquna, akan ba su samu abin da za su ciyar ba, min indi anfusihim, ta wajen ɓangaren su, aw min indika, ko kuma ta wajenka. Lamma bayyana an alla tariqa lil uqubati ahli al-adhar, da Allah ya mana bayani cewa babu hanya da za a azabtar da mabuta uzarruka, zakara man yastahiqul uquba, she Allah ya ambata mana su wane ne suka cancanci ayi musu me, ayi musu uquba wal mu'akhadha, sa'annan a kama su da laifi na rashin tafiya yaki. Fa qala, she Allah ya ce me? Innama sabil.
إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف
Ya ce innama sabilu, ai hanya, wato mafita da za a samu na ukubantarwa ko azabtarwa, ina alal ladina yasadinunaka, ina ga waɗanda suke neman izininka, wa hum agniya, alhali su mawadata ne, suna da abun hawa, suna da dukiya, suna da lafiya, suna da komai, amma suka ki tafiya yaƙi. To wannan za a samu hanyar da za a azabtar da su. Radu bi an yakunu ma al khawalif, sun yardar makawunansu akan su zauna tare da wanda suka saba ba su je yaƙi ba. Wa taba Allahu ala qulubihim, sa'annan Allah ya rufe akan zukatansu, fahum la ya'lamun, su ba su sani ba, inji Allah subhanahu wata'ala. Malam yace ai innama tariqu bil uquba, lalle hanya na azaba wato yana nan, wal mu'akhadhatu, da kuma ainin kama mutane da laifi yana kan ulaika alladhina yatlubuna minka ayyuhar rasul, wa'annan da suke tambayanka ya kai manzo mai tsira da aminci Allah, al-idhna fi takhalluf, suna tambayanka izini wajen su zauna su saba matafiya yaƙi, anil jihadi wa hum qadiruna alaihi, alhali suna da iko, suna da dama, suna da ƙarfi, suna da lafiya na tafiya yaƙin din, amma suka ji tafiya yaƙi. Bi wujudi ma yatajahazuna bihi, suna da kuma abin da za su shirya su je su yi yaƙin da shi. Raduli anfusihim adh-dhullata wal hawan, sun yardar makawunan su kaskanci da ainin me da ainin wulakanci. Bi an baqaw ma al khawalif fil buyut, suka zauna tare da waɗanda suka zauna a cikin gidaje ba su je yaƙi ba. Wa khatama Allahu ala qulubihim, shi Allah ya rufi a bisa zukatansu, fala tata'atharu bi mau'iza, zukatansu ba sa tasirantuwa da ainihin wa'azi da ake gabatar musu, ba su samun wani abu na sanji a rayuwansu bayan an yi musu wa'azi. Wa hum bi sababi hadha al-khatam, sa'annan dalilin wannan rufi da Allah yayi a bisa zukatansu, la ya'lamuna ma fi maslatuhum liyakhtaruhu, ba su san abin da zai musu amfani ba, ballantana su zaɓi wannan abin. Wa ma fi mafsadatuhum liyajtanibuhu, ba su san abin da zai cutar da su ba, ballantana su nisanci wannan abin. Shi Allah ya ce ni
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Barakallahu fik. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, bukatocinmu na alkhairi Allah ya biya, abinda muke tsoro nisa ko kusa Allah subhanahu wataala ya yi mana kariya. Jiya wajen kulle tafsiri a Alfurqan, a malam mai tafsiri Malam Muhammad Awwal, Allah ya saka mai da alkhairi, ya ambaci ɗaya daga cikin cutattaki wanda suke damun, suke addaban wannan al'umman namu, wanda shine cuta ta hasada. Domin dama waɗannan su ne cutattaki guda biyu, da hasada da girman kai, su ne manya-manyan laifuffuka wanda aka fara saba ma Allah da su. Girman kai shine wanda shedan, abinda shedan yayi, ya ƙi yayi ma annabi Adam sujjada na inhina'i, sujjada na ban girma. Wannan ba sujjada ne na ibada ba, sujjada na ban girma. Mala'iku ga baki ɗaya suka yi sujjada, amma annabi Adam ya ƙi yin sujjada saboda me? Yana gani kaman shi ya fi annabi Adam daraja, sanadarin halittansa ya fi sanadarin halittar annabi Adam daraja, tun da shi an halice shi ne da ainihin wuta, an halicci annabi Adam kuma da ainihin yumɓu ko ƙasa. Amma ya manta cewa idan ana gobara, ana kashe gobara ne da me? Da ƙasa ake kashe gobara. Wannan shine babban laifi cikin manya-manyan laifuffuka wanda aka yi ma ainihin annabi, aka yi ma ainihin Allah sabo da su. Sa'annan hasada shine ya ɗauki ƙabila game da ɗan uwansa Habila, har ma abin ya kai ƙabila ya kashe ɗan uwansa Habila. Kun ga farkon kisa, menene dalilin farkon kisa a duniya? Hasada. Farkon kisa a duniya cikin 'ya'yan annabi Adam, Ƙabila ya kashe ɗan uwansa Habila akan menene? Akan hasada. Saboda haka hasada, ‘yan uwa, kowa yana da hasada, amma mumini mutumin kirki shi yake tankwara nashi hasadan, ya taka ma hasadan nashi biriki, ya ce ma hasadan ka yi hankali, wannan kana faɗa ne da abin da Allah ya ƙaddara, saboda haka ban yarda ba. Amma wanda ba shi da hankali, wanda ba shi da tsoron Allah, she ya bar ma ainihin zuciyan shi akala, zuciyan ta yi abin da ta ga dama. To saboda haka muna so mu yi magana kan hasada. Ba za mu ce hasada, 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 menene hasada, me yake kawo hasada, ya za a yi mu'amala da mahasadi, me ya kamata a yi na kare kawunanmu game da ainihin mai hasada. Wato ‘yan uwa, hasada yana daga cikin cutattaki mafi haɗari. Kuma Allah subhanahu wataala ya zargi hasada a cikin Alkur'ani, inda yake cewa: "Wa min sharri hasidin idha hasad." Ku nemi tsarin Allah daga sharrin mahasadi idan yi hasada. Cuta ne wanda yake khatir, yana da haɗari da gaske, domin cutan hasada na ainihin ɓata zuciyan mutum, sa'an nan kuma yana kai mutum izuwa ga zalunci, izuwa ga ainihin ƙetare haddi tsakaninsa da mutane. Na farko, menene ma'anan hasada tukuna? Hasada shine mutum ya yi burin idan ya ga wata ni'ima ga ɗan uwan shi, ya dinga burin cewa wannan ni'iman ta salwanta, ta zamto babu. In sabon riga ne, Allah ya sa idan ya kai gurin mai wanki, mai wanki ya ƙona rigan. Idan mota ne, Allah ya sa ta yi asidan. Idan wata abin nan mata ya aura kyakkyawa mai gashi har baya, Allah ya sa ciwo ya kama ta ta mutu, ko tana wucewa mota ya buge ta ta kararraye. To kaga mahasadi kenan. Mala ce hasada shine mutum ya dinga burin idan ya ga ni'ima ga 'yan uwansa, wannan ni'iman ta kau, ko ta dawo gare shi, ko kuma ta gushe ga baki ɗaya. Wanda ma zai ce ni'iman ta dawo gare shi, ina da sauƙin sha'ani. Amma babban mahasadi shine wanda zai ce ko da shi bai samu wannan ni'imar ba, ta gushe, shi wannan mai wannan ni'iman ya rasa ta kwata-kwata, ya zamto ba shi da ita. To hasada iri nawa ne, 'yan uwa? Hasada, malamai sun kasa hasada zuwa kashi biyu. Akwai hasada wanda yake haramun, akwai hasada kuma wanda yake ba haramun ba. Hasada wanda yake haramun shine ka dinga burin cewa ɗan uwanka abin da ya samu na ni'ima, girma, matsayi, sarauta, ilimi, dukiya, ‘ya'ya ko ƙarfi, wannan abin ya salwanta. Shine kamar idan ka ga ɗan uwanka ganiyan mai kuɗi, au aliman ko mai ilimi, au za makanatin ko wanda yake da wani matsayi na sarauta ko matsayi a gurin aiki, kwamfanya, fa yatamanna an yafkida tilkan ni'ima, she ka dinga tamanni kana burin wannan ni'iman a rasa ta. Mala ya ce wa hadha huwa al-hasadu alladhi harramahu al-islam. Wannan shine hasada wanda musulunci ya haramta. Manzo Allah mai tsira da aminci Allah yana cewa la tahasadu wa la tabagadu. Kar ku yi ma junanku hasada, sa'an nan ku daina gaba da juna. Wani saboda yana da abin da baka mallaka ba, she ya kullace ka a zuciyan shi. She ya ji a duniya ba shi da makiyi kaman kai. To kaga wannan ya shiga uku ko? Ko ya shiga tara, in dai kana yi ma wani hasada akan ni'imar da Allah ya masa. Hasada mai kyau, ‘yan uwa, shine al-ghibta, al-hasadul mahmud, shine hasada abin yabo ko wanda yake da kyau. Menene wannan hasadan? Shine kaga ɗan uwanka mai ƙoƙari wajen addini, ka ce, "Ya Allah, ka bani ikon yin irin abin da wani yake na addini, na ƙoƙari." Ko kaga ɗan uwanka mai dukiya yana kashe dukiyansa akan tafarkin Allah, ya gina masallaci, kai baka gina ba. Yau wallahi ko gidan giya ne idan mutum ya gina, ba zai so ta lalace ba. To kai kar ka yadda wani ya gina masallaci ka zo ka ɓata mai masallaci. Domin ko gidan giya mutum ya gina, ina sayar da giya, wallahi ba zai so a zo a lalata masa ba. To kai da baka iya gina masallaci ba, kar ka yarda wani ya gina masallaci, kai kuma ka yi sanadiyar lalata masa masallaci saboda mummunan ɗabi'anka. Ko kuma mutum ne wanda yake sayan mota na gawa, A je a dinga kai gawa makabarta, ya sayi mota, ya gina makaranta islamiyya, ko ya gina tahfiz wajen haddan Alkur'ani, ko ya gina raya marayu, sai ka ce Allah ka bani dukiya irin na wani, ni ma irin aikinsa. To wannan hasada mai kyau ne, ana kiran shi algibta. Saboda haka idan ka irin wannan babu laifi. Ko kuma ka ga wani mahaddacin Alkur'ani mai rera Alkur'ani mai daɗin murya, mai ƙoƙarin karatu, wanda yana da ada, lafiyayyen ada wajen karatu, irin wani samari wanda yake mana karatu a nan masallaci. Kana jin karatu zarzan tafiya yake kawai, gaddan ɗariyan, irin karatun su manyan sahabbai, irin su Abdullahi bin Mas'ud, irin su Abu Musa al-Ash'ari. Manzo Allah ya ce an ba ku garaya, karatu kaman garaya, irin garaya da aka ba ma Ali Dawud, mutanen gidan Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Kana jin karatu malam, kana ji na shiga maka ko ina jikinka. To amma wannan karatun ba kasafai ake samu ba. Wallahi ba a kare ake samu haddan Qur'ani ba. She an zauna an wahala, she an kashe lokaci, she an ba da lokaci. Kuma duk kuɗinka wallahi idan kana so ɗanka yi karatun ba zai ba, she Allah ya ga dama. Wallahi malam, she Allah ya ga dama cewan ɗan naka ya samu karatu.
Kwarai da gaske.
Saboda haka mu dai mu tura su makarantan. Idan a cikin biyar an tura biyar, biyu sun samu, uku ba su samu ba, sun dai samu ɗan abin da suka samu mata ya sara, to shi kenan kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Amma ce a gidanka, a gidana, a gidajenmu ba mahaddacin Kur'ani, wallahi wannan tawaya ne da naƙasu a wajenmu. Shi yasa mutanen Kusuri, duk gidan da ba mahaddaci, in wani abu ya tashi na husuma ko jayayya, wallahi gori ake ma gidan. Ce ku mutanen banza wanda ba mahaddaci ko ɗaya gidanku. Ka zo gidanmu ka gani mahaddata, akwai ƙanninmu yaran mata shida ko bakwai ko 10, duk sun haddace Alkur'ani. To abin da ake buƙata gare mu kenan ƴan uwa, mu kashe lokaci, mu kashe dukiya, mu kashe tunaninmu a kai. Amma duk abin da muka kashe mu kuɗi na harkan duniya, wallahi zai zo ya ƙare, sai ya talasha, zai zo ya ƙare, zam kaman ba yi komai ba. To malam, menene dalilin hasada? Me yake sa a yi hasadan ne? Muhimman abubuwan da suke sa a yi hasada, na farko, daful iman, raunin imani bi qada'illahi wa qadarihi, da ainihin hukuncin Allah da ƙaddaran Allah. Duk mai hasada wallahi ba shi da imani da ƙaddara da hukuncin Allah. Duk mai hasada. Me ma wani hasada ba, bai imani da ƙaddaran Allah ba, bai imani kuma da ainihin abin nan na Allah subhanahu wa ta'ala ba, hukuncin Allah ba. Na biyu daga cikin abin da yake kawo hasada, hubbud duniya wa tanafusu alaiha, son duniya da kuma son yin mai gasa cikin abin duniya. Shi zai sa idan kana da mota ɗaya mutum ya samu biyu, ka dinga jin haushin shi. In kana da gida ɗaya wani ya samu biyu, ka dinga jin haushinsa. In ya wuce ka ji kamar an turo maka da rasuwa.
An gaishe ka malam.
Na uku cikin abin da ke kawo hasada, al'adawatu wal baghdha bainan nas, shine kiyayya da gaba tsakanin mutane. Malam, wani da za ka riƙe shi ka ce ni kan me matsala na da kai ne, wallahi ba zai gaya maka ba. Me matsala na da kai tsakaninka da Allah, me matsala na da kai? Idan an zauna a guri kana so ka tozarta ni, in ka zauna majalisi kana zagi nan na samun labari, tsakaninka da Allah na haɗa ka da Allah, me na yi maka gaya mini, wallahi ba zai gaya maka ba.
Kwarai malam.
To shine asalin al'adawatu wal bagda, shine ainihin ƙiyayya da gaba. Ba laifin tsaye, ba laifin zaune, amma mutum ya sama karan tsana. To kuma tsakani da Allah, duk wanda ya bayyana yana yi maka irin wannan abun, kai kanka ka taɓa yarda ka yarda da shi? Wallahi ba za ka yarda da shi ba.
Kwarai. Maye ne.
Maye ne na ƙarshe. Ba za ka taɓa wani abunka ka sa shi a ciki ba, ko ba za ka yarda yana cikin wani abu ka shiga ba. Duk wanda ya bayyana cewa kalinsa yake. Saboda zama da mahasadi illa ne, zai cutar da kai. Domin hasada ba mahasadi har kansa ina iya mahasada, ya cutar da kansa ma.
Kaga mutum ya bushe, ya zama kaman gwangwala, ciwo ya addabe shi, ya mutu. Wallahi mutum, saboda ƙarfin hasada. Na hudu cikin abin da ke kawo hasada, algurur wa hubbu tafawuq alal akharin, shine mutum ya rudu, shedan ya nuna masa cewa ba kaman kai fa a unguwan nan fa, wajen ilimi ko wajen dukiya ko wajen matsayi ko wajen kaza. To she yanzu ya zamto ya rike tutan shi kaɗai ne, wahdahu la sharika lahu. Duk wani wanda zai kunno kai yanzu she ya kokari ya rankwashe shi. Idan kuma kai kunno kai ka wuce shi, to kaga dole zai maka me? Zai maka hasada. To kaga wannan shi ma wani dalili ne wanda yake kawo me? Yake kawo hasada, ruɗuwa da abun duniya da kuma neman mutum ya zamto ya yi fice akan kowa wajen abubuwan duniya. Na biyar na ƙarshe cikin abubuwan da yake kawo hasada, alhikidu, shine ƙullatan mutum a zuciya. Mutum ya yi maka wani abu, ka kafe shi a zuciyanka, ba za ka taɓa manta da shi ba. To wannan ma yana kawo me? Yana kawo hasada. Yanzu yaya za mu yi mu'amala da mai hasada? Mutum ne ka gane shi mahasadi ne, to wani irin mu'amala za ka yi da shi? To shi ne mala ya ce na farko, yanda za ka mu'amalanci mai hasada shine taqwiyatul iman, ƙarfafa imaninka. Al-imanu bi anna Allah huwa alladhi yaqsimul arzaq. Wato shi mai hasada ya yarda cewa Allah shi ke raba arziki, shi ke raba mulki, shi ke raba matsayi. Duk wanda kaga ya zama sarki ko minista ko honorable ko malami ko limami ko mai dukiya, wannan kyauta ne na Allah. Amma idan kana masa hasada, kana faɗa da Allah ne, kamar kana so ka ce ma Allah, Allah baka san inda zaka sa wannan falala naka ba ko wannan ni'ima taka, ka je ka ba ma wani wanda bai cancanta ba. Shi kuma Allah ya ce ne, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'a ba'dahum ala ba'din darajatin liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya. Allah ya ce, ai mu ne muke raba muku abin jin daɗin duniya, ‘ya'ya ne, dukiya ne, matsayi ne, ilimi ne, mu ne muke rabawa cikin wannan rayuwa ta duniya. Saboda haka duk wanda yake ma wani hasada kan wata ni'ima da bai samu ba, to ya je nema a gurin Allah, amma kar ya yi ma ɗan uwansa hasada. Wannan shine na farko, mahasadi gane cewan ni'ima daga wajen Allah ne, ya kwantar da hankalinsa, ya sha ruwa, ya ƙoshi daidai cikinsa, sa'an nan ya bar tada ma kansa hankali. Na biyu, wato yin addu'a. Duk lokacin da kai mahasadi ka ga wani abu da ya burge ka da baka da shi, kuma kana ganin Allah ba zai iya baka ba, domin mai hasada bai yarda da Allah ba yi. To ta ina zai tunanin abin da ya ba ma wani shi ma zai bashi? Bai tunanin wannan. Da yana tunanin zai samu nan da wata 1 ko wata 6 ko shekara mai zuwa, wallahi ba zai hasadan ba. Bai sakankance cewa Allah shi yake yi ba. To abin da ake so ga mai hasada, in ya ga abin da ya burge shi, ya sa ma abin albarka. Barakallahu fik, barakallahu fi malika, barakallahu fi kaza naka, ko masha Allah, la quwwata illa billah. To in yi haka, to ya karya wannan kambun bakan na ainihin wannan hasada. Kun san mai hasada, duk mai hasada yana da kambun baka. Shi yasa dole shaida azkar, shaida ta'awuzi. Duk mahasadi na da kambun baka. Kuma galibi mai hasada bai san yana da kambun baka ba. Wani sahabi kyakkyawa cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana wanka, she wasu suka wuce, daga cikinsu akwai mai kambun baka. Kai tsaye kawai she ya faɗi, kawai ya sandare. Aka zo a gaya manzon Allah, manzon Allah ya ce, ai za ku kashe shi yayi. Yace ina wani? Aka kira shi, aka ce zo ka yi alwala. Shi mahasadin aka ce yi alwala. Da ya yi alwala da ruwa, aka ɗauki wannan ruwan aka zuba ma shi wanda ya kamu da cutan hasada, kawai shi tashi kawai kamar bai taɓa cuta ba. To haka ake karya bakin mai hasada idan an san cewa shi yayi. Mahasadin ya ga écran plasma ɗinka, in ya kalla ce, ka nawa ka saya ne? Ina tafiya gobe ka ji ɓurub ta lalace. To shi sa malam, ka san mutum mahasadi ne ma, kar ka yarda ya ziyarci gidanka wallahi. Kar ka yarda, kar ka yarda ya kawo maka ziyara gida.
A tsaya can a hanya, sallama ya haɗa ku, sallama ya raba ku. Assalamu alaikum kun haɗu, assalamu alaikum kun rabu. Tsaya can hanya, kar ka zo mana gida. Na uku mala ya ce mujahadatun nafs, shine mutum ya faɗa da zuciyan shi. Duk lokacin da mutum yake jin wani abu na hasada, me ya kamata yi? Fad'u li sahibihi ni'mata bil khair. In kaga wani abu kana hasadan wannan abun, to kai ma mabucin wannan ni'iman addu'a na alkhairi, ce masha Allah, Allah ya ƙara buɗi, Allah subhanahu wataala ya sa a juma ana moran wannan abun. Shikenan magana ya ƙare. Na huɗu shine mutum ya yi tunani menene ƙarshen mahasadi, menene ƙarshen aƙiba na mahasadi. Ai manzo Allah ya gaya mana ko cewa hasada na cinye ayyukan alkhairin mutum. Har ma manzo Allah ya ce la aqulu annaha, manzo Allah ya ce hiyal halika, hasada ai abun nan ne, ai wanzami ne. Ba zan ce maka yana aske gashi ba, amma me yake askewa? Ya haliku din, yana aske addini ga baki ɗaya. Ka yi ƙiyamun laili, ka yi azumi, ka yi sadaka, ka yi hajji, ka yi wane ne, ka yi wane ne, kaf aikinka ga baki ɗaya ƙare saboda hasada. Ka tashi a tutan babu. Manzo Allah mai tsira da aminci Allah ya ce iyyakum wal hasad, na yi muku ahir da hasada. Saboda shi hasada ya'kulul hasanat, ina cin ayyuka na alkhairi ne, sallah, azumi, zakka, wane ne da wane ne. Ballantana mu da ba mu da ma ayyukan alkhairin din, zai cincinye ƙanana ƙanana abin da muka yi. Kama ta'kulun narul hataba, kamar yanda wuta yake cinye kirare, wato ainihin itace kenan. In ka bunka wuta ga itace, me ke faruwa? Ba sai dai ka ga gawayi ba, a ƙarshe ga toka. To hakan nan hasada yake aiwatarwa ga ainihin ayyukan mai shi. Allah kai mana kariya da hasada. To yanzu ya za mu yi mu kare kanmu daga hasada da mahasadi? Malai ce mu lazimci azkar na safe da marice, mu samu Hisnul Muslim, mu jinga kuma me yawaita karatun ta'awuzi, shine qul huwa, Falaki da Nasi, Falaki da Nasi da qul huwa, sa'annan da karatun Ayatul Kursi. Ayatul Kursi yana da muhimmanci da gaske. Wallahi dan uwa, idan baka san aya da tafi daraja a Alkur'ani ba gabaki ɗaya kaf, to Ayatul Kursi ne. Kana neman aya guda ɗaya da tafi duk ayoyi na Alkur'ani daraja, to Ayatul Kursi ne. Ina so mutum guda ɗaya ya gaya mini dalilin da Ayatul Kursi tafi dukkan ayoyi na Alkur'ani daraja. Zan samu wani abu ko jaka guda in bashi kyauta cikin samari. Na'am. Barakallahu fik. Saboda akwai ismullahi al'azam wanda shine Alhayyul Qayyum. Alhayyul Qayyum, wa anatil wujuh lil hayyil qayyum. Wannan sunan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ko kun gagara, babanku ya bayar. Ko kun gagara, babanku ya bayar. Ko kun gagara, babanku ya bayar. Jazakumullahu khairan. Ko kun gagara, babanku ya bayar. To malam, duk wani abu in dai ya fi ƙarfinka, kana karanta Ayatul Kursi, kana tawassuli da shi, ko kana tofawa a ruwa kana sha, insha Allah za ka ga bayan wannan abun da izinin Allah. Ka duba kisan Abu Huraira lokacin da aka bashi riƙon ɗin sito na abinci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, magazin. An bashi riƙon ɗin, wato ainihin mukullin rumbu ko kuma rufewa na abinci. Wani tsoho yana zuwa kowane lokaci da lokaci, yana zuwa yana satan abinci, yana satan hatsi. Abu Huraira ya kama shi, ya ce zan kai ka gurin manzon Allah. Ya ce da Allah ka rabu da ni, iyalai sun yi yawa, ga talauci, ga kaza, ga kaza. Shi Abu Huraira ya ce to shikenan, je ka. Abu Huraira zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, she manzon Allah na saurarawa. Gobe ma ya sake zuwa, Abu Huraira zai ga manzon Allah, she manzon Allah ya ce masa zai sake dawowa. Shikenan a ƙarshe a na uku Abu Huraira ya ce to fa yanzu fa na kama ka, ba abin da zai raba ni da kai, she na kai wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to ka ƙyale ni, zan koya maka wani abu, in dai kana yin shi to ire-irenmu ba za mu zo inda kake ba.
Kaga kenan yana nuna cewa shi shedan ne, amma ya zo da siffan me? Ya zo da siffan mutum tsoho. Ka san shi tsoho duk inda ya shiga ba ana tausaya masa ba, ana daga masa kafa. To shi yasa shedan yana da dabara. Su dama aljanu Allah ya ba su daman tashakkuli, suna sanja kamanni, agwagwa, maciji, kare, yawa. To shi sa kwari, in mutum zai kashe kwaro musamman cikin dare, kai bismillah, ina da muhimmanci. Kana iya ga ko kyankyaso ne cikin dare, ka zo ka kashe shi, shi ya zo ya maka lahani kuma cikin dare. Ashe abin nan ne, shedan ne, aljani ne ya zama kyankyaso. In suna zama kyankyaso, suna zama karnuka kaman bakin kare, suna zama maciji kaman bakin maciji da makamancin haka. To shikenan, ya ce to menene zaka karantar da ni? Yace Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, har zuwa ƙarshe. Da Abu Hurairah ya zo gurin manzon Allah sallam, she ba shi labari. Manzon Allah ce to ya kuka yi da bakon naka, ya sake dawa yau? Yace ƙwarai ko ya dawo, ai ga abin da ya raba mu da shi shan da ma ya karantar da ni wani abu daga cikin Alkur'ani. Yace me ya karantar da kai? Yace ya karantar da ni Ayatul Kursi. Yace duk inda ake karanta Ayatul Kursi ire-iren sa ba sa zuwa wuri. She manzon Allah ya ce sadaka, maganarsa gaskiya ne, amma wa huwa kadhub, amma a bisa al'ada maƙaryaci ne shi. To kaga wannan Ayatul Kursi kar ayi wasa da shi. Wa kasratul isti'adha billah, da yawaita kuma neman tsari ga Allah, min sharril hasidin, daga sharrin mahasada. Sa'an nan mutum wani lokaci lokaci jinga makansa ruqya shar'iyya, ina makansa wato ainihin tawaida wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta, wanda ana fara su Fatiha, farkon abin nan, farkon Bakara, sa'an nan Ayatul Kursi, irin su Amanar Rasul, irin su abin nan, farkon Alif Lam Mim, irin su gashi nan da suna Inna fi khalqi samawati wal ard, da kuma ayoyi dai daban-daban ga sunan. Mutum ya duba littattafai irin su Sarimul Battar, sai ga wannan bayani a ciki. Malai ce kaifa nata'amal ma al-hasid? To ya za mu yi mu'amala da mai hasada? As-sabr wa adam muqabalati bishar. Idan ka san mutum mai hasada ne, to kar ka jinga ƙoƙari idan ya maka wani abin da ba daidai ba, kai ma ka rama ba daidai ba. A'a, in ya maka abin da ba daidai ba, kai ka rama da wanda yake daidai. Sa'an nan kuma al-ihsan ilaihi in amkana, a jinga kyautata masa in an samu dama. Kana da hali ka kyautata masa, ina da kyau, ina bukatan wani abu, ba shi, ina son yin wani abu, yi masa. To wannan zai rage zafin wannan hasadan a zuciyan shi. Sa'an nan adamu izhari kullin ni'am amamahu, a daina kuma bayyana kowace ni'ima a gabansa. ‘Yan uwa, akwai wani abu wanda yake da muhimmanci wanda yau muna manta da shi. So da yawa mutum zai fito da wani projet, yana so ya projet ya lalace. So da yawa mutum yana so ya aure, aure ya lalace. So da yawa mutum yana so ya tafiya aventure, ya je neman kuɗi a ƙasan waje, abin ya lalace. Me yake kawowa? Tun abu ina da farkonsa, ina cikin farkonsa, she ka je kana gaya mutane. Ka bari abun shi ya yi ɗumi, ka sayi tikiti, ka ɗauki visa, to a nan kana iya ka ce to wani gobe ban ba ganni ba fa, na yi tafiya. Wallahi so da yawa in kana da wani projet ka gaya ma mutane, mutum ɗaya, biyu, uku, hudu, aka faɗa kan mahasadi, to projen ka ya lalace. Shi yasa manzo Allah ya ce ista'inu ala qada'i hawaijikum bil kitman. Ista'inu ala qada'i hawaijikum bil kitman. Ku nemi taimakon Allah wajen biyan bukatocinku. Ku nemi taimakon Allah wajen biyan bukatocinku na al'amuran da kuke so ku yi, bil kitman, ta hanyar ɓoyewa. To haka abin yake. Saboda haka ba komai ake gaya mutane ba. Kar ka ce kai ne sarkin yarda da mutane. Ba komai ake gaya mutumin yau ba. Wani idan ka gaya masa wani abin naka ma, ina iya je gurin ya je lalata. Ai kun san haka ko? An sha yi. She je gurin je lalata. To shi sa in ka tasar ma wani projet, wani mashru'i, to ka ɓoye abinka, she abin ya nuna ya kai ci, wanda za ka kira ka ce to ku zo mu ci tare, babu laifi. Amma kar ka yarda abin na jinjirinsa ka je kana gaya mutane, to abin zai lalace a hanya. Wannan manzon Allah ne faɗi, kuma tajarubi na duniya ya tabbatar mana da haka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala ya daidaita lamuranmu, ya ɗaura mu kuma kan daidai. To shi ne mala ya ce sa'an nan dogara ga Allah.
Tawakkali ga Allah da kuma dogara ga Allah. Wasu cikin malamai magabata suna cewa, ma ulijal hasadu bi mithli al-ihsani ila al-hasid. Ba taɓa warkar da hasada ba fiye da kama a kyautata ma mai hasadan ɗin. Domin mai hasada, makiyinka, in ka kyautata masa, to shikenan ka rufe wannan ƙiyayyen nashi da wannan hasadan nashi. To a takaicen takaitawa, abin da muka faɗi daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya mana gafara. Wannan shine abin da ya sawaka na wannan Ramadan, abin da muka ɗauka na tarjama Alkur'ani, domin kar mu ce tafsiri, tafsiri manyan malamai ne suke tafsiri, amma mu ƙanana ƙananan malamai abin da muke shine ana kiran shi tarjama, wai ka karanta ka fasarta, ka karanta ka fasarta, babu wani abin da ka kawo sabo a ciki. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan wannan aiki, da mu da muka yi karatu da ku da kuke saurarawa. Kuma muna miƙa godiya ta musamman ga ainihin 'yan uwa wanda mafi yawansu dai samari ne, wanda aka fara tafsirin nan ba su yi fashi ba har yau. Kullum suna nan sun zama kamar équipe ɗin tafsiri. To gaskiya muna jinjina muku, har ma na rasa wani irin sakamako ya kamata a yi muku. Shi na ga cewa sakamakon da ya kamata a yi muku mai kyau shine a yi muku addu'a nagari. Idan marasa aure ne daga cikinku, Allah ya ba ku abin aure. In marasa aiki ne daga cikinku, Allah ya ba ku aiki. In marasa jari ne, Allah ya ba ku jari mai yawa. Allah ya sa ku zama masu dukiya irin na Alhaji Awal, ko kuma ku fi Alhaji Awal. Domin muna so irin su Alhaji Awal, irin dukiyar nan nashi da Allah ya bashi su miliyar nan, domin wasu sun ce kamar miliyar 5 ne. Yawwa, Allah ya ba ku irin shi. Allah ya ba ku irin shi, mai ta amfana da shi. Allah subhanahu wataala yawaita mana irin su. Domin wallahi 'yan uwa, idan ana gari ba masu arziki fa akwai matsala. Domin wani abu na iya fitowa a ce to ana son miliyan 5, a zagaye anguwan nan kaf ba za a samu ba. Amma yanzu cikin minti 1 kiris irin su Alhaji Awal za su fito kai su yi mai zai gashi an gama. To shi yasa wallahi idan ka ga mutum da dukiya cikin al'umma, kar ka yi masa hasada, domin ko bai baka ba akwai abin da yake tsare maka. Ire-iren su yanzu misali, akwai abin da zai faɗo wanda zai cutar da al'umman musulmai, ta hanyar dukiyan sai su zuba dukiyan shi a toshe wannan abin ba tare da kun sani ba. Irin wannan aiki Alhaji Usman marigayi ya ta yin sa ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Allah ji kanshi da rahama. Allah ya kai ladan wannan abin da muke faɗi gare shi. Domin ya tabbata cewa duk wani mutumin kirki idan ya mutu an ambace shi da alkhairi, ina samun wato ainihin kamasho na abin da aka faɗi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ji kanshi da rahama, ya kai wato ladan abin da ake faɗi zuwa gare shi. Saboda haka 'yan uwa, me nake faɗi ne ɗazu? Muna magana kan masu dukiya. Saboda haka dukiya ni'ima ce, dukiya ni'ima ce. Allah subhanahu wata'ala yawaita mana dukiya cikin wannan al'umma tamu. Muna da abubuwa da ake buƙata masu yawa. Muna da abubuwa, muna so ya zamto duk masallatayyanmu an gina makarantu a ciki. Ba kaɗai sallah ake ba, ana zuwa ana karatu, karatu kuma na zamani. To Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Marasa aure Allah ya ba da abin auren. Mata zaurawa da 'yan mata Allah ya kawo mazaje na ƙwarai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mana nagarta, ya sa mu wanye da duniya lafiya. To, Malam Awal, za baka magana. Idan ka yi magana kuma za ba ma ranka ya daɗe ya yi magana. Mu namu aikin ya ƙare. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To jama'a, kun ga kamar da malam ya ce, an fara tafsirin na Ramadana lafiya kuma an gama shi a lafiya a yau. Duk da malam ya ce ba tafsiri ba ne, tarjama ne. A wajen shi ne tarjama, amma a wajen mu tafsiri. Ma'anar tafsiri shine ka fassara abin da aka rubuta. Ai wancan da suka yi rubutu suka yi abin sun riga sun mana aiki. Mun gani kurum muke faɗa, saboda haka malam abin da kake yin nan tafsiri, tafsiri ake yi. Babu wani maganar tarjama. Saboda haka kun kai wajen ne. Ya yi da ba a ce kuna tafsirin ba saboda ba ku kai ba. Amma yanzu da Allah ya kawo ku wajen kuka hau kan kujera, saboda haka kun hau kan kujerar tafsiri. Saboda haka duk wanda suka yi tafsiri a wannan birni namu na Duwala, Allah ya saka musu da alheri. Kuma haka ake so abin ya ta ci gaba. Ya kamata a ce samari wanda suke da ɗan abin da kamar a ce ɗaliban ilimi su ƙarfafa hazaƙa na wajen karatu, saboda wata rana Wasu unguwanni a samu ire-iren irin wayannan. Don kullum ana cewa al-ilmu zinatul fata, ilimi adon saurayi ne. Yanzu da za ga mutum mai shekara 60 ko 70 na tafsiri na karatu kamar da Malam Sulaiman yake ga, ba za ka yi mamaki ba, saboda shekarun shi ya kai yayi. Amma ka ga misali Alhaji Awal Galadima, har yanzu akwai kuruciya. Shi Malam Suleiman akwai kuruciya. Kaga kan yana karatu kana jin sha'awa, kana ganin nishaɗi, kana jin daɗi a zuciyarka. To saboda haka, haka ake son samari su ma su yi karatu irin wannan abu ne ko ta ina a ringa yi. Kuma kamar da ake cewa, kamar da shi Malam Suleiman ke faɗa, ba wai an rufe tafsiri ba ne, ba a kulle tafsiri. Ya an rufe dai tafsirin dai na watan Ramadana ne, amma bayan shi za a ci gaba kamar da aka saba. Akwai karatun mata, akwai kuma karatun da ake yi koyaushe, a ce Lahadi Lahadi ko kuma Asabar Asabar. Ya kamata a dawo da wannan sunna, a dawo da wannan sunna a ci gaba don ana karuwa da yawa. Barin masallaci haka kara zube ba shi da amfani. Ko da yake na lura a masallacin nan kaman tsakanin magariba, tsakanin lokacin da liman zai zo ya hau kan mimbari, ba a huɗuba, ba a wa'azi. Ko wani tsari ne kuma ba mu sani ba. Wa ya tsaro wannan? Shi ma sunna ne? Ba sunna manzo Allah. Sunna manzo Allah shine a dinga faɗakarwa. Fa zakkir in nafa'ati zikra, kai wa'azi inda wa'azin zai amfani. Ina wa'azi zai amfani? Kamar masallaci ana jiran sallah, to sai ka fito ka yi bayani, kowa zai ji. To amma an ce a bari, to ni ban san wani sunna ba ne wannan. Eh, an ce a bari, to gani. Ba magana karatu, wa'azi ake magana. Juma'a kafin hutuba, me yasa kuka daina? A ina kuka samu wannan sunna? Saboda haka ba sunna ba ne. A kun daina. To ba na ganin ana yi. Masallaci ɗaya ne kawai, masallacin Malam Sumaila. Ita ya fi da tuka. Amma salama an daina, nan ma kun daina kuma kuma da baki. Me yasa kuke haka? To kuma ga wani kabilanci ma da ake yi. Kuma kullum ake cewa idan Allah ya turo manzo, yana turo manzo ne da harshen mutanen garin su don su fahimci abin da ake faɗa. Ko muna kyaman yaren mu. Ni ban san irin wannan siyasa namu ba. Na ƙarya kuma. Kaga a anguwan Hausawa ana jin kunya a yi wa'azi da Hausa. Har kiri ake gaya ma, ba za ka yi wa'azi da Hausa ko kai da Faransa ko kuma kai shiru. Amma za a yi wa'azi da wasu yarurruka, kuma ku tsaya ku zauna ku ji. Amma da yaren ku kuma, to ni ban gane irin wannan ba. Shi kuma siyasa ne ko kuma me a ciki ban sani. Saboda haka irin wannan duk a cire mana shi. Wanda fahimtar da ake yanzu, kaga malam da Hausa ya mana. Da ke da Faransa ne ba za mu fahimci abubuwa da yawa. Amma da yake yaren mu ne mun lakance shi sosai. Duk wani abin da ake yi mun ji. Mun ji jiya, mun ji yau, gobe ma za mu ji. Haka dai, duk kuma da yaren mu. To amma kuma sai a ce ba za a yi ba, sai a yi da wani yare kuma. A tilasta mana wani yare. Kuma Allah ne ke cewa Allah yana aiko manzo da yaren mutane su don su fahimci abin da ake faɗi. To ka gani ko? Saboda haka don Allah da ku daina irin wannan kabilanci. Kabilanci babu kyau a cikin addinin musulunci. Saboda haka mu dai muna zaman lafiya da mu da ƴan uwanmu, kuma ce Fulani nan akwai wasu ƴan katsiro da su kawo tashin hankali, abin da yake ta yawa reseaux sociaux ne yanzu. Da yake ta so kawo katsiro tsakanin Hausa da Fulani. To mu dai mun san muna zaman lafiya da su. Mun yi auratayya da su, in baka da dangi a can, shi can yana da dangi a cikin ka. To saboda haka kaga akwai wannan wanda bai san tarihi ba, lokacin da uban shi kuma ya zo garin nan a gidan Hausa ya zauna.
Na'am.
Hausawa suka riƙe shi, Hausawa suka koya shi.
An gaishe da mala.
Har ya zama abin da ya zama. Amma kuma ya zo kuma yau Hausa kuma ake zagi. To kaga kuma wanda Hausawa kuma suka musulunta ma, to kaga ba daɗi. Kuma shi zai magana kuma za su kunya ba. Saboda haka a daina tsokanan ɗuriyan dodo. Ba shi da kyau. Abin da yake akai kurun a yi. In wasu na yi a waje, ku bar su su yi abin su a can. Ina fata an fahimta. In wasu na yi, ku bar su su yi a can. Su sun san me yasa suke yi. Amma mu nan muna zaman lafiya da su. Amma kuma an ce za a ɗauko, za a tona asirin da ba daɗi, ba daɗi. Ina fata an fahimta. Saboda haka in kunne ya ji, jiki ya tsira, ba zan ja ba, sarki na zaune, shi ma zai bayani. Saboda haka malaman da suka mana tafsiri, Allah ya saka da alheri. Kamar da Malam Sulaiman ke cewa masu kuɗin mu muna fata Allah ya yawaita mana su. Allah ya yawaita mana su. Allah kuma ya taimake mu gabaki ɗaya, ya rufa mana asiri, jikan iyayenmu. Malam Adamu Lebe, wanda bai da lafiya, Allah ka bashi lafiya. Malamanmu wanda suka karanta da mu sunna, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka musu da alheri, wanda masu rai da wanda suka tafi, to Allah ka saka musu da alheri. Allah ji kan iyayenmu, ya gafarta musu, ya ji kansu da rahama, ya sa in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Sarkinmu kuma Allah ya ƙara mishi lafiya. Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mishi ɗawainiya yadda yake ɗawainiya da mutane da kuma da jama'a da al'ummarsa. Allah ka bashi ƙarfin iko wanda zai ci gaba da jama'arsa. Allah ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Yau kaman jama'a, yara masu shaye-shaye, Da kuma masu bin matan mutane,
Allah kiyaye ka.
Da masu luwaɗi, Da masu sauransu.
Na'am.
To dukkanin abubuwa ka musulunci, Allah bai nufe mu da yin irin wannan abubuwa ba. Yau mu gani, mu duba cewa idan muna neman albarka, muna neman ci gaba, kuma muna neman tsira, irin abubuwa ka a guje shi.
Na'am.
Kar kuɗi ya hallaka mu. Saboda nan kuɗi za a bar shi a nan duniya, kuma kuɗi shi an tambaye mu ya muka yi muka samu, a ina muka samu, me wani amfani muka yi da shi. To shi sa dole duk abubuwan da za a yi, ba neman kuɗin ba, a san inda ake neman kuɗi.
Na'am.
Domin cewa shi kuɗi sai kai mu ga hallaka idan ba mu yi la'akari ba. Saboda yau da kuke gani, idan ka samu kuɗi ta hanyar halal ba barka ba, in ka samu ma ta hanyar sharri duk ba barka ba. Shi sa kamar malam da yake faɗa maganar mahasada, hasada kan ba za a bar shi ba. Shi ranar da mutum ya faɗi ya mutu zai san cewa to ya rabu kila da hasada. Gawan ka ma ba bar shi ba.
An gaishe da zaki.
Wani gawan shi an binne shi ma kamshi yake, wani zai ce me yasa yake kamshi?
Na'am.
To shi sa muna roƙon Allah, Allah ya kare mu da sharrin hasada.
Amin.
Allah ya cire mana hasada zukatanmu.
Amin.
Masu yi kuma Allah ya shirye su.
Amin ya hayyu ya
Saboda yau kamar da malam ya faɗa, muna da masu kuɗi da dama. To yau shawan da suka nuna kansu. To amma muna da masu kuɗin da suke ɓoye kansu.
Na'am. Na'am.
Suna ɓoye kansu, mu za mu yi musu fatan alheri, su fitar su yi ma addini aiki.
Na'am.
Idan ba su fito sun yi ma addinin aiki ba, za mu musu addu'a, Ubangiji Allah ya ƙwace ya ba da wanda za su yi.
An gaishe ka zaki. Zaki she kai.
Suna nan kamar da muke faɗa, suna nan, mun san su.
Na'am.
Mun san su sosai.
Na'am.
Wayansu sun gudu sun je umra, wayansu kuma suna hannun kuturaye.
Na'am.
To amma Allah da wannan hannun zai buɗu da addu'a. Ba za mu bar su ba, za mu taya musu. An ɗauki misali da kamar su Alhaji Awal da suke ƙoƙari, wannan sun fito a zahiri sun nuna.
Na'am.
To muna fata da yawa da dama dai ku koyi irin wannan masu yi kuma dama tun can baya muna musu fatan su ma alheri su ci gaba da yi haka. Allah ya saka musu da alheri. Mu dai abin da muke roƙa musulmai, muna roƙon ku mu riƙe kanmu, mu zamanto tsintsiyanta maɗaurinta ɗaya, mu haɗa kai, mu daina rarrabuwa, mu daina munafunci tsakaninmu. Rarrabuwan nan ba shi da kyau.
Na'am.
Yau nan mu ɗan uwanku ne, kuma kamar da aka ce ga malamai ga sarakai, idan akwai matsala ku zo ku same mu gabaki ɗaya mu zauna mu nemi wato hanya da mafita da za mu samu, mu samu yadda za mu tsira tare. To amma kada tsaya munafinci, a muka je ma gurin sarkin nan ba zai amfana mana komai ba, banza ne, kai ma ka zama da banza.
Na'am.
In dai ka nuna shi sarkin banza ne, to kai ma za ka gani a rayuwarka.
Kwarai, ƙwarai.
Lalacewa za ka yi.
Allah kiyaye.
Domin ba zagin shugabanni. Amma mu kuma shugabanni ba za mu zage ku ba, sai dai mu taya ku da addu'a.
Na'am.
Masu zagen mu sai dai mu ce musu mun gode.
Na'am.
Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya shiryar da ku.
Zaki, zaki.
Abin da za mu gaya muku kenan. Zagi kam tun fil azal ake yi, ba zai kare ba kuma.
Na'am.
Shi sa idan akwai abin faɗa, mutum kar ya tsaya yana zagin mutum a titi ko a cikin su yanar gizo, ya zo ya samu wannan su yi magana, su ga yadda za su yi su samu mafita. Zage-zage ba namu ba ne.
Na'am.
Zage-zage na mutanen da ba su da hankali ne.
An gaishe ka.
Shi sa duk wani mai hankali ya san cewa hanyar gaskiya ake bi ba hanyar ƙarya ba. To Allah ya sa mu gane ga baki ɗaya.
Amin ya
Wanda malam ya ma wato samari matasa addu'a, mu ma muna daɗe musu addu'a, Ubangiji Allah ya ba su wato abin aure. Ubangiji Allah ya ba su mata na gari, su ma mata Ubangiji Allah ya ba su maza na gari, wanda ba su da sana'a Ubangiji Allah ya ba su sana'a na gari. Kuma muna kira samari wato sana'a dai a daina raina shi, ko kankancin wato ko ya yake sana'a, a soma da kaɗan she ka ga ka haye.
Na'am.
Amma idan ka ce wannan she mai she ka samu jaka 200, she ka samu jaka 100, a nan ne za ka ga wato duk wani wahala za ka sa tare da shi a rayuwanka. A soma da kaɗan nan, kaɗan nan zai saka ka haye, wata rana she ka zama abin tarihi.
Ya ce fa da fa sayar da buta nake, ko kuma yau sayar da calbi nake, yau gashi na zama mai abin nan. To amma kada mu zamanto cewa wai muna kunya, mutum wai ba zai tashi ya sayar da abu a hanya ba, ana tsoron 'yan mata, waye za ta gani. In ka samu kuɗin ka kai da 'yan mata ba za ta ci ba. To shi sa yau nan mu sunkuyar da kai, idan ka sunkuyar da kanka Allah zai ɗaga ka. Shi sa don Allah mu tashi daga bacci. Hasada kam mun san ba zai ƙare ba, Allah shi wuce mana gaba. Mun gode da kuma dukkanin wanda suka hali wannan tafsiri tun daga farko zuwa yau. Allah ya ba mu ladan wannan tafsiri, Allah ya sa muna daga cikin bayin da Allah yake intawa a cikin wannan wata. Malam Suleiman kuma Ubangiji Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa hazaƙa da fasaha da basirar tafiyar da wato wannan masallaci kamar da ake so. Ubangiji Allah ya rufa mana asiri gabaki ɗaya, ko wani mai bukatu a cikin mu gabaki ɗaya, albarkacin wannan wata mai albarka, Allah biya mana bukatun mu gabaki ɗaya. Ubangiji Allah kuma ya haɗa mu gabaki ɗayan mu a Jannatul Firdausi. Ba mu zaman lafiya, lafiya da zaman lafiya ƙasar mu ta Kamaru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. An gaishe da zaki.
Duniya da lahira, bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Alherin da ake samu a cikin wannan wata, Allah mun roƙe ka, Allah ka sa muna da cikin wanda suke nasara. Allah ka sa muna cikin wanda za ka yanta. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Waɗanda suka yi karatu a cikin faɗin garin nan, faɗin ƙasar nan gaba ɗaya, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka ƙara musu basira, Allah ka ƙara musu fahimta, Allah ya ƙara musu tsawon kwana mai amfani. Waɗanda suka yi taimako, sadaka da kyauta da sauransu, Allah ka sa musu a mizani. Allah ka saka musu da mafi kyawun sakayya. Waɗanda suke da niyya ba su da hali, Allah ka ba su ladan niyya. Allah ka ba su ladan niyya. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Sarakunan mu, musamman sarkin Hausawa, Allah ƙara masa lafiya, Allah ƙara masa wadata, Allah ƙara masa ɗaukaka, Allah ƙara masa girma, Allah ƙara masa martaba, Allah ka ƙara masa hangen nesa, Allah ƙara masa basira, Allah ƙara masa rahama, Allah ƙara masa tausayi, Allah ƙara masa adalci. Allah mu roƙe ka kwaranyo albarka a cikin fadansa. Allah ka lulluɓe shi da alheri, Allah ka rufa masa asiri duniya da lahira, Allah ka wuce masa gaba, Allah ka haskaka masa, Allah ka taimake shi da taimakonka, Allah ka ƙarfe shi da ƙarfinka, Allah ka ɗaura shi akan makiya gaba ɗaya, Allah ka kare mu, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Masu kuɗi a cikin mu Allah ka san su, Allah ka ba su iko taimaka mana. Allah duk wanda ba zai taimaka mana ba, Allah ka kwata ka ba mu da kanka. Wanda kake cewa su ba mu ba sa bayarwa, Allah ka ba mu da kanka. Allah ka kwata mana hannunsu. Allah ka ba mu da kanka. Masu rowa a cikin mu Allah ka taimake su. Allah ka warware musu kulli. Allah ka cire musu rowa. Babu abin da yake saurin halaka mutum kamar rowa. Saboda haka duk sun gudu sun tafi umra. Ba mu san me suke nema ba. Wannan ba su da shi ba sani ba. Saboda haka Allah mu roƙe ka, Allah ka rufa mana asiri. Magabatan mu, iyayen mu, kakannin mu, yayyin mu, kannin mu, mazan mu da matan mu suna gidan gaskiya, Allah ka ji kansu. Allah ka gafarta musu. Allah ka sa su huta. Mu da muka saura, Allah ka inganta rayuwar mu. In ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka sa mu dace. Allah ka wuce mana gaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.